أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a wannan fili namu na Sirrin Aljanu da Magani. Mai magana Malam Abubakar Yunus. Bidiyon mu da muka yi a baya, mun yi magana ne akan abin da ya shafi ciwo na infection na mata, wanda kuma ce yana da bambanci da infection da aka sani na gonorrhea. Mun yi magana ne insha Allah akan abin da ya shafi yeast infection, wanda kuma faɗi alamunsa, dalilan da ya sa ake kamuwa da shi. Abin da ya rage mu ƙarasa kafin mu magana akan infection kuma wanda yake shafan maza su ma, da kuma alamunsa da kuma maganinsa, shi ne yadda mace za ta kare kanta daga kamuwa da ciwo na shi wannan yeast infection ɗin. Idan ba a manta ba, mun faɗa cewa akwai bacteria masu kyau wanda suke kare mace daga kamuwa da wannan ciwo na infection, wanda kuma rashin su ko ƙarewansu a jikinta shi ke jawo ta kamu da wannan ciwo na yeast infection. To daga cikin abin da mace za ta yi don ta kare kanta daga kamuwa daga shi ciwo na infection wannan, musamman shi wannan yeast infection ɗin wanda muka ce fungus ne ke haddasa shi, shi ne ta kiyaye duk wani abu da zai jawo halakan waɗannan ƙwayoyin cuta masu kyau na jikinta, masu kare ta daga wannan ƙwayan cuta mai cutarwa. Shi ne ta kiyayi shan antibiotics kowane iri haka kawai, da kuma magungunan irin su Procold, maganin sanyi da ake sha, ko maganin mura da ake sha, ta guji shan su haka kawai. Dole sai an tabbatar da cewa ba zai mata illa a wannan ɓangaren ba. Sannan kuma ta guji amfani da ruwan zafi mai zafi sosai a lokuta masu yawa. Misali, ta zauna a cikin ruwan zafi lokaci mai tsawo, zafi kuma sosai. Shi ma wannan na iya kashe waɗannan bacteria ɗin. Ko da ko wankan jego ne da ake yi, sai a bi a hankali, domin irin wannan ruwa mai zafi da ake amfani da shi tabbas zai iya kashe wannan bacteria ɗin masu kyau, kuma bayan an gama wankan jegon ta harbu da wannan ciwo na yeast infection. Sannan kuma ta daina zama cikin kaya masu danshi, masu lema, domin danshi yana daga cikin abin da shi wannan yeast infection ɗin ke matuƙar so. Saboda shi ya sa ɗin bai cika tasiri a namiji ba, saboda galibi namiji bai cika barin danshi a al'auransa ba, amma mace ita al'aurarta kusan da'iman akwai danshi a cikinsa. To da haka sai ta daina zama cikin kaya masu danshi ko lokaci mai tsawo. Sannan kuma ta daina sa matsatstsun kaya wanda suka matse ta sosai, musamman underwears ɗinta, ta daina sa wanda suka matse ta sosai sosai. Sannan kuma ya kasance underwear ɗinta, ma'ana panties ɗinta, ya kasance wanda aka yi shi ne da auduga zalla. Wannan ya ɗan fi saurin zuƙe danshi, kuma iska kaɗan zai iya bushewa da makamancin wannan. To wannan su ne a taƙaice abin da mace ya kamata ta kiyaye matuƙa. Kuma sannan da lallai abu na gaba shine ta tabbatar cewa ba ta da ciwon siga, domin tana ciwon siga to yana da kyau ta yi maza maza ta ɗauki mataki a kan ciwon sigan. In ba haka ba, wannan infection ɗin ba zai rabu da ita ba, domin yana matuƙar son siga na jinin mutum ko makamancin wannan. Kuma haka ma cin siga shi karan kansa, yeast infection yana buƙatar ƙwarai da gaske mutum ya rage cin siga ko irin abubuwan da ke ɗauke da suga, cake, cincin da sauransu. Aiki ne ba ƙarami ba. Muna fata Allah ya sa a dace. Yanzu za mu yi magana ne insha Allahu, za mu ci gaba da bayanin insha Allah akan abin da ya shafi su kuma maza. Galibi namiji bai cika kamuwa da wannan infection ɗin ba, amma kamar yadda muka faɗa jiya, tabbas zai iya kamuwa da shi idan ya sadu da matar da take da wannan infection ɗin. Galibi abin da shi zai ji shine ƙaiƙayi da ɗan zafi-zafi, ɗan ƙaiƙayi a cikin al'auransa. Shi infection wanda ya fi addaban maza, ya fi musu illa, shine kamar shine gonorrhea da kuma su staphylococcus infection da makamantansu. Su kam suna da illa ƙwarai da gaske ga maza. Alamunsu ko ga namiji, bayan ya haɗa da wancan alama da mace take ji wanda muka yi bayani jiya, irin su zafi lokacin fitsari ko zafi lokacin inzali, yana jima'i da matarsa ya zo inzali ya ji zafi, ko kuma ganin ruwa mai kauri yana fitowa daga al'auransa, fari ko kuma mai ɗan yiwuwar ruwan kamar toka-toka, ko kuma ko ƙuraje, ya dinga ganin ƙuraje a gabansa. Sannan Ƙuraje su yi caɓa-caɓa a gabansa. Wannan duka alamu ne cewa ya kamu da wannan infection ɗin, kuma ya kai wani mataki ƙwarai da gaske. Don jiya mun yi bayani akan cewa matakai guda uku gare shi: akwai mild, akwai moderate growth, sannan akwai heavy growth. To idan ya kai wannan matakin da ya fara ganin waɗannan ƙuraje da wannan zafi, to takan kai matakin da zai iya hana shi ma iya yi ma matarsa ciki, misali in yana neman haihuwa. Domin irin wannan infection ɗin suna tsinkar da maniyyi, su hana ɗaukan ciki. Kamar yadda ita ma macen infection ɗin in ya mata yawa yana iya hana ɗaukan ciki, to shi ma mijin yana iya hana shi iya yi ma matarsa ciki don yana shafan wannan maniyyansa. Sannan kuma har wa yau yana iya shafan gaɓɓan jikinsa, ya ji gaɓɓan jikinsa kullum yana mutuwa cikin kasala. Sannan kuma har wa yau yana iya shafan ƙarfin al'auransa ma da kuma sha'awarsa. Duk wannan infection ɗin suna iya haddasa irin waɗannan abubuwa. Shi yasa yake da kyau mutumin da ya soma ganin alamun tun da farko, wanda galibi shine ƙaiƙayin gaba ko ƙaiƙayi can ƙarƙashin 'ya'yan marainansa da 'yan ƙuraje-ƙuraje ko kuma 'yan ruwa suna fitowa ko ɗan zafi da yake ji lokacin fitsari, to wajibi yana da kyau ya ɗauki mataki tun da wuri. Kamar muka yi bayani, muna da magunguna na infections kala-kala wanda za a iya amfani da su insha Allahu domin kawo ƙarshen wannan damuwa. To a taƙaice shi namiji irin wa'incan alamun ya kamata zai ji, to shi ma ɗin sai ya ɗauki matakin gyara. Idan har ta kai ga ƙuraje da ƙaiƙayi, to shi ma ɗin ko da yana shan magani sai ya ɗauki matakin duk tufafin da ya sa, musamman pant ɗinsa, in ya cire shi ba zai ƙara maimaita shi ba, sai ya wanke shi, ya busar da shi, ya bushe ƙaras sannan kafin ya ƙara sawa. In ba haka ba, yana shan magani ko da sun mutu, to ta wannan hanyar zai iya sake dawo da su jikinsa. To dole ne ya zama kenan ya zama panties ɗin shi yana matuƙar kulawa da su insha Allahu. To wannan dai su ne a taƙaice ƙarashen bayanin da muka fara jiya. Wanda wannan bidiyon ya gani bai ga na jiya ba, bai ga na farko ba, to ya ƙoƙarta ya nemi na farkon a wannan channel namu. Kuma kamar yadda muka saba faɗi, a yi subscribing a wannan channel namu don ci gaba da samun bidiyoyinmu masu fa'idantarwa. Kuma subscription ɗinku shi ke taimaka mana ƙwarai da gaske wurin yin bincike insha Allahu. A bidiyon mu na gaban Allah ya yarda zan yi magana ne akan abubuwa kamar haka. In ba ku mance ba, na yi bidiyo akan yadda mace za ta samu ciki da magungunan da ya kamata ta haɗa in ba ta da ɗaukan ciki. Sai na ga ya dace kuma a yi magana akan abubuwan da ke hana mace ɗaukan ciki, abubuwan da ya kamata mace ta sani tukunna cewa ta tabbatar cewa ba ta da su kafin ta fara yin maganin neman haihuwa, domin in tana da su ba maganin da za ta sha ta samu wannan haihuwan, zai wahala. To kaga kafin magani ya kamata a duba abubuwan da ke hana haihuwan tukunna. To bidiyo na gaba insha Allahu zai magana ne akan wannan. Kuma insha Allahu na ɗauke da bayani insha Allahu akan mafita akan coronavirus, musamman akan yanda mu a matsayin mu na musulmai muka bibiyi faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da zai gagare mu insha Allahu na wannan rayuwa, saboda addini ne cikakkiya, cikakken addini ne wanda ba abin da ya bari a gefe, ba wani abu da zai taso yanzu ko nan gaba ya kasance addinin musulunci bai da amsa a kansa. Na yi wata ƙaramin bidiyo akan raɗe-raɗin da ake cewa wani ya ba da fatawa idan ka buɗe Alƙur'ani suratul Baƙara tsakiyarsa za ka ga wani gashi, wai gashin manzon Allah ne, a jiƙa shi a sha shine maganin coronavirus. Wannan ya sa na yi bidiyo na gaugawa wanda kuma na ƙaryata wannan magana ƙwarai da gaske, ƙarya ne, da kuma ba da shawarwari a musulunci yadda za a yi a samu kariya. To yanzu shawarar da zan ba da na tashi wannan bidiyo na gaba akan coronavirus, maganin ne ma insha Allahu wanda idan mutum ya juri amfani da shi insha Allahu ba zai samu coronavirus ba. Kuma ko da ta shiga jikinsa ba ta yi tasiri ba insha Allahu, kuma ko da ya kamu da ita insha Allahu zai iya samu, zai warware insha Allahu daga wannan damuwa. Kuma wannan magani kamar da kuka sani mu muna practicing ɗin Islamic medicine ne. Muna practicing ɗin Islamic medicine, sannan kuma muna haɗawa da na zamani, ma'ana scientific research wanda aka yi akan waɗannan magungunan domin mu ƙara tabbatarwa da ƙara samun gogewa. Ba wai dan ba mu yarda da abin da manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan wasu magunguna ba, a'a, sai dan kawai mu ƙara faɗaɗa shi wannan ilimi, domin shi ilimi da hikima kayan mumini ne wanda ya ɓace, duk inda ya gan shi ɗauka yake. To muna fata bidiyon da muka yi, wannan bidiyo an fa'idanta da shi da sauran bidiyon mu. Idan har haka ne, daure ka yi mana subscribing, ka ba mu like, in kana tambaya ka yi shi a comment, ko kuma ka kira mu a wayoyin lambobin wanda ake gani. Kuma kada a mance duk ciwon da muka yi magana a kansa muna da maganinsa, kuma ba yau na fara wannan harkan ba, amma yanzu wannan karin na fara yin videos a kansu.
Babu ciwon da zan yi magana a kansa insha Allah face na ba da magani an warke a kansa, shi yasa nake son yi bidiyo a kansa. Muna fata Allah ya samu dace. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.